Yadda mijina ya haɗa mini tarko da abokinsa daga Abdul Tunga. Mijina ya jima yana zargina ina neman maza, amma duk lokacin da ya zo mini da irin wannan tuhumar sai mu hau sama mu sauko. Na nuna masa sam ba haka ba ne, a gaskiya ina neman maza, ba ƙarya mijina yake mini ba. Hakan kuma ya samo asali ne saboda yadda nake son abin duniya. Mijina ma'aikacin gwamnatin tarayya ne, ya kuma kai matsayin mataimakin darakta. Hakan ya sa babu abin da mijina bai mini, kama daga ciyarwa har da kula da haƙƙin yaran da muka haifa. Muna da yara guda biyu, mace ita ce ta farko sai namiji shine na biyu. Sai dai duk da 'yar tawa ta soma tasawa, na ƙi yarda na saduda. Ba ni da wata ƙawa ta kusa da ni bare ma ta san abun da nake ciki har ma ta sani ta tona mini asiri, ko kuma a ce ita take ziga ni nake bin maza da aurena. Ba na bin duk namijin da na san bai da abin hannunsa, zuwa nake kan titunan cin abinci irin su KFC Chicken na samu waje na zauna duk da na haihu, muddin ba sani na mutum ya yi ba, babu yadda za a yi mutum ya ce na taɓa aure, bare ma ya ce na haihu. Wannan ya sa idan dai zan fita to tabbas ba zan dawo gida ba sai na kwanta da namijin da ba nawa ba. Wannan ya sa na zama duk wani abu da ya fi ƙarfina nan take ni ma nake fin ƙarfinsa. Na soma biya wa 'yan uwana da na kusa da ni bukatunsu, sai dai gidan da na saya wa uwata da aikin hajji da na biya wa kaina da mahaifiyata shine abin da ya tayarwa da mijina hankali, ya nemi sanin inda nake samun kuɗin yin wannan hidimar. Akan haka ne sai da muka rabu da mijina na koma gidanmu, watanni 2 da sakina aka shiga tsakani ya dawo da ni. Abin da zai baka mamaki, ina son mijina matuƙar so, amma kawai yadda na saba da mazan waje da irin kuɗin da nake samu ya sa bana ma tunanin na daina. Wannan ya sa watanni 2 da sakina ko abinci bana iya ci saboda yadda na shiga damuwa. A daidai lokacin da na samu damar da zan sake sheƙe ayata, amma sakin da mijina ya mini ya gigita ni ƙwarai. Ban taɓa zina ba sai bayan da na yi aure. Abin takaici da kuma mamaki, na soma yin zina ne da aurena a sanadiyar ƙanin mahaifiyata. Shi ne ya soma yin zina da ni a kan gadon mijina. Sanadiyarsa ne kuma na san mazan waje, inda ya soma haɗa ni da shugaban kamfaninsu. Shi ne mutum na biyu da ya soma zina da ni da aurena. Wannan kenan. Bayan na dawo gida mun ci gaba da rayuwar aure da mijina. Hakan bai sa na daddara ba, domin 'yan uwana sun gamsu cewa mijina baƙin ciki yake mini saboda na soma samun ɗaukaka. Sai dai abin da suka kasa fahimta, bana ko da sayar da kayan miya irin sana'ar nan da mata suke yi a cikin gidansu, bare ma a ce na fake da wannan sana'ar ya zama shine hanyar samun kuɗina. Amma sai 'yan uwana suka goya mini baya tunda suna amfana da samun nawa. Saƙo na ga an turo min ta WhatsApp a lambar da bani da ita. Ina duba hoton da ke jikin difin wayar sai na ga wani santalelen namiji ne kyakkyawa daban da uwar da ta haife shi, da wuya wata mace daban ta ki amincewa da shi. Tana ƙara duba bayanan da ke ɗauke da inda yake aiki sai na ga babban darakta ne a wani kamfani na harkar mai, oil and gas. Nan take na amsa masa sallama. Daga wannan lokaci muka soma hira da kiran waya. Wasu lokuta ina tare da mijina zai kira ni sai kawai na tashi na bar shi na je mu ta hira da shi. Cikin dare ya kira ni ta bidiyo muka ta yin wasanni tsirara a gabansa, na bar mijina yana can yana ta sharar bacci. Mun ɗauki kamar watanni 2 muna haka ba mu taɓa haɗuwa ba. Duk lokacin da na buƙaci mu haɗu sai ya ce mini baya gari. Daga ƙarshe dai sai ya nemi ranar wata Asabar na same shi a wani katafaren hotel da ke garin da muke. Tun da safe na ce mijina zan je duba wata mara lafiya. Daga nan kuma zan wuce bikin wata ƙanwar ƙawata, don haka na ce masa sai magariba zan dawo. Bai yi wata wata ba ya ce mini a dawo lafiya. Na fita na bar yarana suna karyawa.
Ina taron abin hawa sai hotel ɗin da muka yi. Ina zuwa na yi magana aka miƙa mini makulli, na shiga ɗaki na kame ina jiran zuwan abokin harkata. Kamin ya shigo tuni na sake shiga banɗaki na gyara jikina, na kwaɓe na ɗora ƙyallen goge jiki na ɗora. Wajen 12 na rana sai ga shi ya buga ƙofa ya shigo. Yadda ya gani ya kasa haƙura, kai tsaye ya tunkaro ni. Bayan na buɗe ƙofar sai kawai ya danna mini bakinsa cikin bakina. Nan take na yi wa bakinsa maraba da tsotsa. A wannan yanayi ne ya tura ni kan gado, ya soma tuɓe kayansa zai hau kaina, sai aka buga ƙofar ɗakinmu. Nan take ya maida rigarsa ya sa, ya doshi ƙofa zai buɗe. Yana buɗewa mijina na gani a tsaye da mahaifiyata da kuma ƙanin mahaifina, gaba ɗayansu suka kama salati. Za mu ci gaba daga tsangayar malam. Wannan labari ne da wata baiwa Allah ta turo mana domin wallafawa masu karatu su ji yadda zina da aurenta ya kai ta ga hallaka. Allah ka shirya mu, Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Amin.